Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari. Mai suna ‘'Yar Gata Ce na marubuciya Mimi B. Gidan Alhaji Ismail Yusuf, unguwar Dutsen Tanshi, Bauchi State. Matsakaicin gida ne ba yabo ba fallasa na ɗan kasuwa mai arziki daidai, ba irin na hauka ɗin nan ba. Arzikinsa bai yi yawa ba kuma bai kasa ba. Kalan arzikin Alhaji Ismail Yusuf ake kira da middle class earners, wato matsakaita. Gidan nasa wanda ya ƙunshi sashi biyu, ƙarami na bayan ya kasance boys quarter ne. Daga babban sashen wata 'yar yarinya chocolate mai bakar fata kimanin shekaru 11 ce ta fito a gurguje ta nufi kicin, inda ta ɗau wani ƙwarya da maganin a ciki ta fito a hanzarci. Tsabagen saurin da take har tafasasshen maganin na zube mata hannu, amma hakan bai hana mahaifinta ƙwalla mata kira a fusace ba daga ciki, yana ta kiranta, "Maryam, Maryam, wai da kuma maganin ne har yanzu?" Yadda tsaki kawai. Kamar wacce za ta yi kuka ta kai ci kwance fala fuskar ta ta ce, "Gani nan zuwa fa baba." Can ƙasa ƙasa ta ce, "Haihuwa sai ka ce hauka. Ya Allah kar ka sa mama ta haifi na mace." Bata kare magana ba ta kicifis da baban nata a bakin ƙofa. Wani kallo ya galla mata tare da wacce ƙwaryar maganin ya nufi ciki da hanzari, a yayin da Maryam ta juya ta yi ɗakin su da ƙanwarta Yasmin. Da Hafsa shakin ji sannu sannu ko babu babu wanda ya kasance shi ma bakin fata ne amma kyakkyawa ajin farko, yana da ƙwayar idanu da eyelashes dogon sajen fuskar shi ya haɗe da gemunsa da yake ajiyewa. Ya kasance cikakken namiji ne mai tsayi da kuma kauri kaɗan, sai dai ba wani babban mutum ba ne, dududu shekarunsa 38 ne. Magana da yawa matar fara kyakkyawa tana kwance a kan gadonta. Mace ce mai shekaru 31, gata 'yar kyakkyawa da ita. Miƙewa ta akan gadon tana juyi da tsohon cikinta, tattare da ita sai nishi naƙuda take, duk ta bi ta yi zufa, sai dai sam yanayinta bai hana kyawunta wanda ya samo asali daga tushen Fulani fitowa ba. Gefen ta wata ungozoma ce zaune tana mata sannu a sannu a sannu. Ungozomar ta samu ta ɗorawa Hafsa maganin nan. Har yanzu baba na tsaye akan matarsa hankali a tashi, yana mai addu'a a ransa, Allah ya sa Hafsa ta sauka lafiya, ta haifo masa santaliliyar mace. Gaba ɗaya ya sai murna yake in matarsa ta haifi mace, bai san wace irin murna zai ba, ya macen da zai samu ya yi wa marigayiya ‘yar uwarsa Zainab ta kwara. Zainab ta kasance babbar ‘yar uwarsa Alhaji Ismail cikin yayinsa mace da miji ɗaiɗai da kuma ƙannansa mata biyu, ciki har da Zainab ɗin wacce take bin sa dab da shi sai ita. Da cikin su ba wacce ya fi so suka kuma fi shiri da shakuwa kamar marigayiya Zainab. Shekarar ta ɗaya da aure mutuwa ya halinsa. Shekaru 5 kenan da suka wuce yanzu, amma Alhaji sai gani yake kamar jiya ne rasuwar nata. Tun rasuwar ta Alhaji Ismail ya ɗau alkawarin da zarar Hafsa ta sake samun ciki ta haihu, muddin mace ce, to takwarar Zainab ‘yar uwarsa zai yi, ko dan zai na tunawa da alkhairin da ta masa, wanda kaɗan daga cikinsu ya kasance na bashi jarin fara kasuwancin da yake yi har a yanzu, wanda Allah ya yi mugun sa mishi albarka ciki sai bunƙasa yake yi. Sai dai kash, tun daga kan Yasmin mai shekaru 6 yanzu, wacce ta kasance 'yar auta cikin yaransa huɗu, wanda biyu daga cikin maza ne, biyu kuma mata ne. Tun daga nan haihuwa ya rana wa matarsa mafi so fiye da komai a rayuwarsa. Yanzu shekaru 4 kenan rabuwanta da haihuwa, sai a shekara na biyar Allah ya azurta ta da wani cikin, wanda Alhaji Ismail ya ɗau buri da gatan duniya ya zawa cikin. Burinsa kullum bai fi Allah ya bashi santaleliyar macen da zai ma marigayiya Zainab ta kura ba. Wata 2 baya da suka wuce ya je aikin haji, inda ya riga ɗawafi yana roƙon Allah ya cika mai burinsa. Babban ɗansa Ibrahim, wanda ya kasance fari ne tas wani mahaifiyarsa Hafsa, kyawunsa kuwa sar na mahaifinsa, yana da shekaru 13 a yanzu, yana matakin karatu a JS3, karatu a Harvard School wanda ke kusa da unguwarsu, da kafa ma suke tahowa, sai kai su ne mahaifinsu ke yi a motarsa ƙirar Corolla S. Don gudun kada su latti ne ma yake kai su. Daga Ibrahim sai kanwarsa Maryam, shekaru 2 ne a tsakaninsu. Maryam wacce ta kasance Shekarunta 11, kyakkyawa ce, ita ma kamanninta irin na baba kamar Ibrahim, sai dai ita ma ba fara bace kamar mahaifiyarsu, ba kuma baka bace kamar mahaifin nasu. Ta kasance dai ita matsakaiciya ce, wato chocolate kala. Tana yanzu JSS 1 a matakin karatu, ita ma a can Harvard School ɗin. Daga Maryam sai Umar, shekara 1.5 ne a tsakaninsu. Umar yana da shekara 9.5, yanzu yana primary 5 a karatu, shi ma a can makarantar Harvard ɗin. Shi ma skin colour nasu ɗaya da Maryam, sai dai kamar ya ɗan fita haske. Daga Umar sai Yasmin auta. Shekaru 3 ne a tsakaninsa da Yasmin. Gaba ɗaya tana shekara 6, tana matakin primary 2 a karatu, ita ma da a makaranta ɗaya. Tana da haske sosai, sai dai ba a kira ta da fara ba. Cike da tashin hankali da tsantsan tausayi, Hafsat da ta kaisa kasa haihuwa tun ɗazu. Aka kai ta asibiti kuma taƙi. Bana mai haihuwar gida take sanyi. Alhaji ya ɗago kai yana kallon Umar da ya tsaya ya yi ma maman su fifita kafin Ibrahim ya siyo fetur ɗin da za a sa inji a tayar. Wai a bangon duniya Ibrahim ya je siyo fetur ɗin nan ne, yake tambaya. Ya magana cikin kakkausar muryar da ya sa Umar bari ko amsa mahaifin nasu ya kasa, sai fifita wa mamansu yake ta yi da sauri da sauri. Umar, da kai fa nake magana, ina Ibrahim? Baba, ban sani ba, kai fa ka aike shi siyo fetur, yana hanya. Bai karasa magana ba Ibrahim ya shigo da galan ɗin fetur a hannunsa tare da yin sallama. Baba, gashi. Tun kuɗe shi babe tare da wabje galan ɗin. Sai yanzu ka ga damar dawowa. Ka bar mahaifiyarka tana jikewa a nan da zufa ko? A baba, yau gidan man da layi ne. Rufa baki ka wuce ka je ka sa ka tayar yanzu nan. Ya dankala masa galan ɗin a sanye je ya aiwatar da abin da mahaifinsa ya buƙace shi. Bayan minti 30, Ungozoma ce ta fito da jariri nan naɗe cikin shawul pink a hannunta, ba ta yi ko'ina ba sai ɗakin baba inda ta yi sallama. Rashin amsawarsa ya sa kawai ta sa kai ta shige, zaune kan sallaya, hannayensa biyu ɗage a sama yana addu'ar ta tarar da shi. Bayan sallamar da ta yi, ta nemi waje ta zauna, har a nan baba bai juyo ya kalle ta ba, sakamakon kukan jariri da ya ji ya sa ya bar dukkanin abin da yake ya juyo da hanzari. Ba dai Hafsat ta sauka ba, ga santaleliyar ‘yarko nan a nan. Ya mace, ya magana cike da ƙin yarda da tsantsan murna da farin ciki. Kina nufin mace ta haifa? Ya magana a lokacin da yake amshe jaririyar daga hannunta. Yarinya ce kyakkyawa ajin farko. Hanci tun tana karama a miƙe, ba abin da ya raba ta da mahaifiyarta Hafsat illa fari da Hafsat ta fita. Jaririyar ta kasance tana da haske sosai irin masu golden skin ɗin nan, amma da alama har da hasken jaririnta ma a tattare da ita. Tana da haske sosai, kyau dai kan masha Allah, gashi ko ta ina a fuskarta. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mai iko, Allah kai ne abin godiya. Azumin bakancen da na yi alkawari a gobe zan fara insha Allah. Ya ce mata, ya Hafsat da jiki? Alhamdulillah, ta sauka lafiya, tana wanka ne. Masha Allah, wannan kyauta haka daga Allah, Hafsat ta ci kyauta. Nan ya yi huɗuba da jaririyar a ɓoye, sannan a fili ya ce, Allah ya raya Zainab, Allah ya raya mana Zizi a tafarkin addinin Musulunci, Allah ya albarkaci rayuwarta. Amin, shi da A'i suka faɗi lokaci ɗaya. To masha Allah Alhaji, Allah ya cika maka burinka, sai ka je ka ga Hafsat ɗin ko? Ya kamata kuwa domin ka mata godiya. Nima bari je in sanar da yaran kyautar da Allah ya yi mana gaba ɗaya. Ganin tana da niyyar amshin Zizi, ba bai saurin dakatar da ita. Bar ta, ki je ki faɗa musu a baki, ban gaji da riƙe Zizi na ba. Oh oh, Alhaji, anya za ka zo ka yi adalci tsakanin yaran nan naka kuwa? Ke ina ruwanki, matsa min anan. Yana kaiwa nan ya miƙe ya bar mata ɗakin zuwa ɗakin Hafsat. Har a lokacin Hafsa bata fito daga bayin ba, don haka ya zaman jiranta a bisa gado, sai karewa Zizi kallo yake yana ɗaukan ta hotuna a yayin da take ta mutsuka jiki da hannu. Da saurinta ta shigo ɗakin nasu ta ce, "Assalamu alaikum gwamnoni da matan shugabannin ƙasa." Ai ta yi maganar a lokacin da take sa kanta cikin ɗakin su Maryam. Inda dukansu da su Ibrahim suka taru suka yi jigum-jigum tare da haɗa tagumi, kowannen su na addu'a a ransa. Allah ya karya sa mahaifiyarsu ta haifi ya mace. Allah ya bata ɗa namiji, inda Halima maza biyu, su ba su damu ba, amma dai kam ban da mace. Dan kuwa tun bebin yana ciki gaba ɗaya sun kasa samun nutsuwa, balle kuma a ce an haifo su yau.
Samari da mata nawa ba za su amsa ba ne, ta maganar tana ƙoƙarin zama a gefen Yasmin da ke kusa da Ibrahim. Sai yanzu hankalinsu ya buga, duk suka dawo daga kallon su kan A'i da ke bin su da kallo. Fuskar kowannensu ɗauke da tambaya ta tsantsar tashin hankali. Kusa a tare suka ce, "Baba A'i, me mama ta samu?" Dariya ta saki kaɗan sannan ta ce, "Me haka? Sai ka ce dujal aka haifo muku." Nan ma gaba ɗaya a tare suka ce, "Don Allah mana Baba A'i, me mama ta samu?" Kowannensu sai ya kasa kunne ya ji amsarta. Ibrahim Papa ya ce, "Allah ya sa ba mace bace." Ƙannensa suka amsa da amin a taƙaice, ciki har da ‘yar Yasmin. Ita yanzu shikenan bebin da aka haifa za ta ƙwace mata autanci. Da ku kwantar da hankalin ko, ɗa namiji mama ta samu, ta musu ƙarya don ganin reaction nasu. Zan so ku ga yadda ake sakin hamdala da kun gami daga mai cewa ya sai mai cewa alhamdulillah, sai mai cewa Allah na gode maka, sai mai sujjada. Sai da ta bar su suka gama su sannan ta ce, "Lallai ko yaran nan, to ya mace mai suna Zainab mamanku ta samu." Ibrahim ya haɗe gira kai, "Baba A'i, wanda wasa please." Maryam ta ce, "Ai ma wasa take, ba wani macen da mama ta haifa, namiji ne bomboy ma kuwa." Ta ɗan murmusa. Umar ya buɗe baki zai yi magana kenan baba ya kwalla ma Ibrahim kira. "Ibrahim, ka zo nan kai da ƙannanka." Anan duk suka tabbatar da maganar Ai gaskiya ne, shikenan mace ce, wallahi mace mama ta haifo mana. Maryam ta magana tare da dafe kanta. Umar ya ja ɗan tsaki, mace ko jaraba adda Maryam. Yasmin wacce ta kai ya bi ya ratsa ta ta ce, "Adda Maryam, yanzu ba ni ce auta ba." Ita abin da ke damunta kenan. Sau da yawa friends nata a school sukan ce mata da zarar an mata kanwa ko kani shi kenan nata ya kare, mama da baba za su bar santa su koma kan new baby. Ganin Maryam ba ta da niyyar amsa ta yi sa Yasmin karkato da kallonta gare ta. A'i cikin sautin cike da shagwaba ta ce, "Baba, wai dan Allah mama za su bar so na yanzu sai baby za su dinga so?" Dogon sumarta Ai ta shafa a hankali tana mata murmushi, in jiwa Yasmin ɗin baba, har a kullum baba zai ci gaba da son ki ke da sabuwar ƙanwarki. Zai kin ji? Ki haƙuri. Ba dan ta yarda ba ta gyaɗa mata kai. Umar ya miƙe tare da faɗin, "Yanzu duk salolin daren da muka yi ya tashi a iska kenan." Ai ta dafe baki cikin mamaki. Wato yaran nan har sallar dare suke yi kar mamansu ta haifi ya mace. Lallai ga dukkan alamu Alhaji ba zai yi adalci tsakanin yaran nan ba. Ta yi tunanin hakan ita ma tuntuna a ranta. Wai na kuke ne? Babu maganar yana wani ƙara a fusace. Firgigit duka suka miƙe, Ibrahim ne a sahun gaba, ƙannensa na a bayan shi, suka fice zuwa ɗakin mama inda suka hango baba ciki suka shige ciki. Aima tana mara musu baya. Akan kujera three-seater da ke ɗakin suka yi lining gaba ɗaya suka zauna gaba ɗaya a girmansu, kowa a jere. Kallon su baba da ya yi banza da shigowarsu sai wasa yake wa 'yar jaririya, bai wani ɗago kai ya kalle su ba. Ganin sun ci fiye da minti 2 baba bai da niyyar kula su, Ibrahim ya ce, "Ga mu baba." Daidai na Hafsa maman su ta fito daga bayi da zani ɗaura a kirjinta. Murmushi ta saka wa 'ya'yan nata ɗaya bayan ɗaya suka gaishe ta da jiki suna murnar ƙaruwar da suka samu. Banda Yasmin da ta turo baki ta ki koda magana da mama ta gano hakan sai ta murmusa. Nan ko Yasmin akwai kishi. Yasmin ɗita cewar mama, "Zo mana kin ji, zo autata." A sanye Yasmin ta nufi wajen mama suka ƙarasa kan gado inda baba ke zaune da Zizi, sai kallonta yake yana mata wasa suka zauna. Daga nan nesa da mama ta zauna da Yasmin a gefenta, baba ya saurin ɗago kai. "Haba Hafsata, ki matso nan mana, ko baki san daraja da kima da kika ƙara yau a idona bane, matso please." Dan murmushi ta saki tana wasa da gashin Yasmin. "Kai baban Yasmin, Marade baka bar halin nan naka ba ko?" Gira ya haɗe, "Wane baban Yasmin? Na kashe sunan nan daga yau, baban Zizi nake so." Cike da mamaki kowa ke kallon sa a ɗakin marta mama. A hankali yar Yasmin ta fara kuka, mama ta rungumo ta tana jijjiga ta, "Yi shiru kin ji autata." Baban Yasmin wace irin magana ne kike haka? Yanzu dan an samu Zizi sai ki sa Yasmin kuma? Haba dan Allah, to menene? Yayin ta ya wuce. Ke Yasmin bana son shagwaba. Me haka? Tashi ki zauna. Ke baki san ke yaya babba bace a yanzu ko kuma Ibrahim da Maryam haka ake yi a garin ku ne har da kai Umar ba wanda ya yi yunƙurin amsar Zizi ya ganta cikin ku an samu karuwa amma ko a jikin ku.
Ku zo ku ga lafiyar abin da aka samu da na mamanku mana. Ku kiyaye ni fa, zan yi koya muku hankali yanzu yanzu nan. Ibrahim ya so mai yunƙurin magana, baba ya daka mai tsawa. Rufa mana baki, tarbiyyar da na baku kenan ko? A baba, ka yi haƙuri, suka faɗi a tare. Ibrahim ya miƙe tare da nufowa gun baba, haka Maryam ma. Har ya miƙa zai amshi Zizi, baba ya buge hannu. Sai da na tambaya? To ba na so, bari ku daina taɓa min ita ma, ba na so, kawai ku koma ku zauna. A sanye suka koma kan kujera suka zauna. Hafsat, ya jiki, ba inda ke miki ciwo ko? Baki ta taɓe sannan ta amsa, a baba, alhamdulillah. Masha Allah, sannan Hafsata, sannan kin cancanci a baki tukuici Hafsat. Cike da mamaki sai Ibrahim ke kallon baba, a haihuwar Yasmin baba bai ba da tukuici wa mama ba sai a na wannan Zizin. Tukuici kuma babba ma. Ta gyara kanta ganin yadda baba ke a rararta, tukuicin me kuma? Sai kin tambaya ne? Na wannan kyautar mana. Kafi yaran nan ba mai kyan Zizi, gashi ta kaɗai ke kama da ke, kin cancanci kyautar 50,000. Baban Zizi, 50,000 fa kace? Ta zaro manyan idanunta. In ba manta ba fa ka ce kwana biyun nan baka da kuɗi, yanzu ga harkar suna, ga na 50,000 kuma, kin ga irin halinki da bana so kenan. Idan akan Zizi ne to ba abin da ba zan iya yi ba, kawai ki yi godiya shi kenan. A Alhaji, me zafi haka? Godiya nake, Allah ya dada buɗe. Amin ya ce, daidai nan Zizi ta soma kuka. Ai ta nufi gabanta gaban baba tana cewa kawo ta. Baba ya hana ta, baki ta taɓe. Alhaji, anya kuwa za ka yi adalci tsakanin yaran nan? Kiyaye wai ina ruwanki ne? Yaran nan da na ga kowa ya sha gata, yanzu kuma lokacin Zizi ne, ita ma a barta ta ci gatanta saboda wannan 'yar gata ce. Samarin da yanzu sun kasa cewa komai sai kallon abin da babansu yake yi, har wai tukuici ya ba mama da ta haifi ya mace. Suna cikin wannan nazari a zukatansu baba ya daka musu tsawa, ko kuma yayin banza kuna ji. Kukan kanwarku ko a kwalar rigar ku ko ba na son mugunta fa. Da wuri Maryam ta taso ta miƙa hannu za ta amshi Zizi, baba ya buge hannun nata ita ma. Matsa min sai ka ce da gaske. Hafsa, yi sauri ki karɓe ta, ki shayar da ita. Mama da ke shafa mai ta ce, to baban Zizi, yanzu zan gama shafa mai ina zuwa. Har sai kin gama, ita kuma barta tana kuka a dalilin me? Yau Alhaji, bari shafa man kawai da zan yi, ta maganar baki a saki. Eh Hafsa, bari bari zaki ki amshe ta. Za ta sake magana baba ya tsawa, ki bari na ce. Kowa ya tsaya kallon shi. Haka mama ta yanke shafa man nan nata ta amshe Zizi ta soma shayar da ita, sai ana hankalin baba ya soma kwanciya. Ganin yadda Zainab ke tsotsar abincinta a hankali, baba bai san lokacin da ya soma sa ma Hafsat albarka ba. Kusan minti 5 mama ta ɗauka tana shayar da Zizi, a hankali ta zare mamanta daga bakin Zizi. Take baba ya yi magana, ya haka Hafsa, har ta ƙoshi ne? Mama ba ta yi magana ba, Zizi ta sa kuka. Mayar mata, mayar mata na ce miki, yanzu yanzu nan. Baban Zizi, ni ma fa ina da abin yi, zan miƙa ta wa A'i ta ɗan jijjiga ta nan da za ta yi bacci. Akan yunwa za ta yi bacci? To wallahi baki isa ba. Wani irin yunwa kuma Alhaji, bayan na shayar da ita? Har nan Zizi ba ta bar kuka ba. Hafsa, ki mayar mata na ce, kar na sake nanata miki. Ta ce oh Allah. Daga faɗin haka ta mayarwa Zainab mama, karab ta cafke ta ci gaba da tsotsa. Da zarar mama ta ce za ta cire sai baba ya hana ta haka sai da Zizi ta yi bacci. Baba ya yarda aka kwantar da Zizi a kan gado. A nan sai Ibrahim suka miƙe za su fice. Ya ce ina za ku je? Baba ya dakatar da su, ɗakin mu baba. Umar ya ba da amsa, ita kuma Zizi fa ita kaɗai za ku bari a nan? Baba, ga mama da baba a yi, cewar Ibrahim. Uwarka na ce, uwarka na ce, tunda baka da mutunci. Dawo kai da Umar ku tsaya a kanta, ku yi mana gadinta. Bakin gane Ibrahim ya buɗe, ba shi kaɗai ba ta su mama, baban Zizi gadi kuma bayan gani da aya ɗakin. Ban sani ba, yi min shiru, ki ci gaba da abin da ke gabanki. Gani Ibrahim ba motsa bai motsa ba har yanzu, baba ya buga masa tsawa, da ƙofa nake magana. Kiris ya rage Zizi bata farka ba. A sanye suka juyo suka yi kan gadon. Ibrahim ya karewa ɗan abar da za su yi wa gadi kallo gaba ɗaya. Ya ce wa Hafsata, har na je na siyo miki gashin kajin ko? Alhaji, ni ban ga amfanin gashin nan ba, kawai madara da Milo nake buƙata. Ƙari saboda in samu ƙarin ruwan nono mazizi. To an gama Hafsa, ina dawowa. To Allah ya kare baban Zizi.
Daɗi sosai ya je miƙe da kan gadon tare da kissing ɗin Zizi a hanci, sannan ya ɗago ya galla ma Ibrahim da bakinsa ya taɓe da bango don ya taɓe ya kwaɗa mai harara. Sauran kuma na fita, kai da ƙaninka ku fita, ku jira ku ga abin da zan muku. Yana kaiwa nan ya fice zuwa gareji, a can ya sami Yasmin tana wasa. Baba, ina za ka je? Zan je siyo mamanku da sabon bebi kayan tea ne. Tana jin sabon bebi ta rai har baba ya gano kishi take, zo nan ya kira ta. Bayan ta iso ya ce ba za ki bar wannan banzan kishin naki ba da ban san daga ina ya samu asali ba ko? Yanzu da kanwar naki kike gaba, ki ci gaba. Baba, ka ce wa mama wai kar ta sake ce maka baban Yasmin sai baban Zizi. Ni ba na son baban Zizi. Ta turo baki. Kai ki so ta mara kunya kawai. Za mu ga mai siya miki chocolate a gidan nan ai. Da gudu ta ruga ciki tana kuka ta je ta samu mamanta.